To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. A faɗin Allah ta'ala maɗaukakin sarki, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Duk abin da kake, kada ka sake ka mutu face illa kana mai miƙa wuya ga Allah. Wannan addini na Allah addini ne ingantacce, kuma Alƙur'ani, nasi na Alƙur'ani ya ba mu labari. Wannan addini babu mai ƙyamatar shi sai dai wawa ko kuma wanda ya jahilci kansa. Daga addini ne na gaskiya. Wani guri ma Allah cewa yayi udkhulu fil sammi kafa, sai ce ku zo ku shiga musulunci ga baki ɗayan ku, Allah bai rage kowa ba. Saboda haka a nan tunda shi Allah ya riga ya san abin da ya gindaya na shari'a, wanda ya zo ya karkace bai bi ba, to Allah zai kama shi. To na farko, masu mace-mace da iyaye da 'yan uwa da 'ya'ya da masu rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka yi ragowa, ya Ubangiji Allah ka sa yawancin kwanan su yi musu amfani. Wanda yake da kuskure ko laifi wanda ya yi cikin ganganci ko nishaɗi ko wani abu, Allah ka yafe masa. To mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi magana ta auratayya, don yanzu ita ce take ta wahalar da mutane. Mutane sanin rashin ilimi ya sa su ilimi fa ba kowanne ilimi ba, ilimi na addini. Shi kuma a ƙa'ida abin da ya shafi addini ba ka sa son ranka a ciki, zuwa kake ka karance shi gurin malamin ka, sannan ka zo ka karantar da wani. Ba yiwuwa haka kawai ka ɗauko ra'ayinka ka zo ka shiga gidan rediyo ko wata kafa ta yaɗa labarai ka ce za ka dinga faɗakarwa akan abin da ya shafi auratayya. Ina ganin ƙasashe ƙasashe da dama da wasu gurare da nahiyar Afirka da wasu gurare dai musamman. Shi abin da yake damun 'yan boko matsalar su guda ɗaya ne, wasunsu fa waɗanda suke tunanin sun yi karatun nan na Alƙur'ani, na hadisi, na abubuwa, sukan ƙoƙarin tsayawa a mahallinsu, amma babu mai ganganci irin wanda zai je ya karanti wani littafi na turanci ko na wani abu sai ya zo kuma ya ce wai yana so zai fassara addini da haka. Addini baya tafiya da son zuciya ko abin da zuciyarka ta raya maka. Shi Allah ne ya saukar da shi, dole in aka komo fannin addini a yi abu daidai. To fannin auratayyar nan, abubuwan nan addini ya zo mana da shi, an watsar an ce ƙarya ne, bokanci ne, shirka ne, tsafi ne, ko ba haka ba ne ba. Sharikan aure ina ganin ta fara daga kan Shimlu, Sauru, Jauza'u, Sultan, Asadu, Sumbula, Mizan, Aƙarabu, Ƙausu. An tsaya wannan abubuwa guda tara. Shine dalilin da wasu suke cewa mutum tara yake bai cika 10 ba saboda wannan ilimin, amma akwai wasu mazhabobin sun kawo wasu tambihin daban ba wannan magana ba. To saboda haka ya kamata mutane su gane akwai aure na fitina, akwai aure na tashin hankali, akwai aure na soyayya, akwai aure na gobara. Gobara wannan da ka sani, akwai auren da in ka yi shi wallahi an dinga gobara a gidanka. Akwai auren da in ka yi shi ba za ka taɓa samun zaman lafiya da haɗin kan iyalanka ba, kowaye kai. Akwai ɗaurin aure wanda in aka ɗaura maka shi ko me kake da shi sai ya ƙare. Akwai kuma aure wanda in ka yi shi ba komai kuma za ka samu komai kuma komai zai zo. Sannan kuma akwai aure wanda yake shi kuma in aka yi shi kai da gidanka ma tsoron shiga gidan za ka dinga ji. Sannan kai da matarka tsoron ta za ka dinga ji. Ya danganta daga yanayin sa'an da aka ɗaura aure, kuma ya danganta daga yanayin ɗabi'ar waɗanda aka yi ma auren. Saka abubuwan da ake duba cikin aure kafin a yi su suna da yawa. Ana duba ɗabi'a. Wasu malamai suna ɗora wasu akan wata taskini wacce a ilimance dai ba haka ba ne. Wai sai a ce maka ai kai Shimlu ne, sai da haka idan ka sami Usudu shikenan za ku yi aure. Ko kai a Mizan ne, idan ka samu Dalwu za ku yi aure. Wannan ina nuna ma mutane ba wai akwai kuskure a cikin magana. Akwai kuskure. Saboda haka wancan ya kamata ku gane ɗabi'a ce. Ina nari kana nari, in muka haɗu za mu zauna lafiya, za mu tafi lafiya, za mu yi komai lafiya. Ba zan ce a yi kaza ka ce a'a ba, kai ma ba za ka ce a yi kaza in ce a'a ba. Shine aure na zaman lafiya, shine ɗabi'a. Amma sharika ta aure ita wannan buga ta ake ita ma a gano, shine ake cewa auren nawa ne. To Turawa sun ta ƙoƙari a su samu su canza abun da irin wannan aune-aunen da ake na jini in za a yi aure su mai da shi wani awo wanda idan bai yi ba za a dinga nuna auren ba zai yiwu ba don su sama wa mutane sauƙi. To ba komai ne Zai koma a mai da shi a turance ba. Akwai abin da dole sai ka je gurin wanda ya san shi ya warware ma. Sai da haka ina ganin wannan maganganu da mutane suke ta yi, ya kamata a samu ahalin abun su dinga faɗakarwa a kai. Wannan ni na ganin son zuciya ne. Sai ka ga mace ko namiji ko wani ƙato ya zo, shi bai ma san ma ya abin yake a addinance ba, amma wai shi zai zo yana faɗakar da mutane saboda rashin kunya, wai ai kaza aure abin da yasa ba a zaman lafiya. Ko musamman maganan auren, idan mutum bai da ko sisi, akwai haɗin da in kuka yi kafin shekara 3, wallahi sai ya gida, sai ya mota. Ke kuma duk abin da wata mace take zaki, saboda kuɗin da yake samu ya fi ƙarfin ya miki rowa. A gidan shi ma bai san inda zai dinga ije wasu kuɗin ba. Akwai auren kuma da a wannan haɗin in aka yi shi, wallahi dan talauci sai ka gudu ka bar inda kake. A wannan haɗin akwai auren da in aka yi shi ba ka babu zaman lafiya. A wannan haɗin akwai auren da in aka yi shi kai da gidanka ya fi ƙarfinka. To saboda haka muna gaya muku karatun muna ta zuba shi ne, za mu dinga yin bayani bisa harshen Hausa yadda kowa zai dinga fahimta. Saboda wasu mutane da suke ta zuwa gidajen rediyo da kafafen yaɗa labarai su ta magana kan aure, auren nan fa addini ne ya zo mana da shi. Gurin da ya ce masana wasu lasa waruba fa in kiftum Allah ta'adilu fawahidatan. To wannan fawahidatan din shi kuma an dawo da shi, akwai sharika, akwai abubuwa da ake duka bisa addini, wannan addini bai hana ba. Amma 'yan uba sun hau sun hana, sun ce shirka ce, bokanci ne, ƙarya ce. Wai don Allah me yasa muke da jahilci ne? Duk abin da baka san shi ba kakka jahilci me shi. In kuma za ka yi challenge ɗin shi, je ka iya ka gane ina yake yin ɓarna. Saboda haka dukkanin auren da ya zama an yi shi akan an riski wannan matsala, to ga sunan Allah wanda ake amfani da shi. Kai wanda ka san ka samu matsala ta talauci ko ta annoba ko ta kunci ko ta rashin lafiya, ko kai ko iyalin ko yaranka, duka a haɗin ne ake samu wannan. Saboda haka kai ƙoƙari ana karanta wallahu wa rasulahu, wallahu kai ba wannan ba ne.
To sake yi wannan.
Riga na ɗauka wani ne. To ina gaya muku dukkanin wannan irin wannan matsalolin suka faɗa mawa, ga aya ta Alƙur'ani, wallahu galibun ala amrihi. Amma gaskiya da yawa duk ka san kana cikin irin wannan matsalan ta iyali ko ta 'ya'ya ko ta fanɗarewan yara ko ta rashin samun inda za a samu su ji daɗi, ko kuma kai kanka garin ya ma tsanani, ana karanta wallahu galibun ala amrihi. Amma ana karanta ta ne 7,000, kuma ana sadaka da farar dawa tas. In Allah ya yarda Allah za mu tsaya a nan sai karatunmu na gaba in Allah ya bamu lokaci ya kawo mana.